Mutane suna cewa idan zaka shiga harkar Kannywood sai kana da kuɗi. Kai ma ta wajen ka haka ne?
A'a, ni a wurina gaskiya ba haka ba ne. Amma ga masu tunanin hakan ba za ka iya hana su faɗan ra'ayinsu ba. Amma ni a wurina ba haka ba ne.
Mutum nawa ka kawo Kannywood?
To, gaskiyar magana ni babu wanda na kawo Kannywood. Sai ƙwarai ma kuwa, sai dai idan mutum yana sha'awa don raɗin kansa ya yi min magana, in na ga ina da dama zan iya cewa to ka zo, in na ga ban da dama zan ce ka yi haƙuri.
Eh, amma kai dai ba za ka janyo mutum.
Amma ni da kaina in ce wa na zo.
Amma duk wanda ya zo yana da buƙata za ka taimaka masa ko da
Idan mutum ya zo min da sha'awarsa na yana so ya shiga, idan na ce ba zai shiga ba, to abin da nake yi bai da kyau kenan. Ni kuma na yarda da abin da nake yi, kuma sai ka kai ma ka gamsu da abin da nake yi, ka kuma ce min kana sha'awa, dan me ba zan baka dama ba? Zan baka. Amma haka kawai in je in kira ka in ce zo ka shiga, ba na yi.
Wani ne ya taɓa zuwa da sha'awar kai masa haka?
To, idan ban manta ba, lokacin da Allah ya ɗauki ran yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, na je gida, ma'ana Kafancan kenan. Akwai wata yarinya ana ce mata Maryam Kafancan, a yanzu haka tana nan Kano.
Yanzu haka?
A yanzu haka tana harkar industry a nan Kano. Mahaifiyarta ita ta yi min magana da kanta. Ta ce min ga wance tana sha'awar harkar fim. Sai na ce to idan tana sha'awa, ke mahaifiyarta ce, amma ina ƙanin babanta ko wan babanta ko wani, yawwa, wani dai namiji ne. So alhamdulillah aka turo min shi, ya zo gida ya same ni, muka yi magana one on one da shi, kuma na gamsu da bayanansa. Saboda haka na ce to ba damuwa.
Sai ka sa.
Rana ɗaya sai gashi ta zo Kano, kuma Allah da ikon shi ta samu fim. In ban manta ba, akwai wani fim da muka yi ana ce ma fim ɗin Hasina. Duk da fim ɗin bai fita ba. Da ta yi sa'a ma da ta zo da ƙafar dama, a matata ta zo a fim ɗin.
A cikin fim ɗin?
Ƙwarai kuwa, kuma yanzu haka tana nan tana gudanar da al'amuranta nan, ƙwarai kuwa.
A masana'anta.
Sannan akwai amini na wanda ake ce mishi Alhaji Sabiu Mai Alfarma. Shi ma ya same ni, ya yi min magana, na ba shi shawarwari da duk abubuwan da suka kamata. Shi ma kuma yanzu yana nan yana gudanar da harkokinsa. Alhamdulillah, kuma ana samun ci gaba. So akwai ire-irensu da dama. Wannan dai na baki misali ne da mutum biyu.
Ana ta samun yawan rigingimu a masana'antar Kannywood. A matsayinka na tsohon jarumi, me kake ganin yake janyo wannan rigingimu?
To, ai tambaya kika yi min ana samun rigingimu, amma baki bambance min ko ki ce a rigima wuri kaza ko wuri kaza ba.
Kamar rigima tsakanin jarumi da wannan jarumin ko yaran jarumin nan da wannan jarumin.
To, rigingimu da ake samu tsakanin jarumai, ni a ganina rashin fahimta ne a tsakaninsu.
Yake janyo haka.
Yawwa, kuma dole ne ya zama ɗaya ne ya takali ɗaya. Domin Bahaushe ya ce ƙarfe ɗaya baya amo, dole sai an haɗa biyu. Saboda haka idan ɗaya ya ja ɗaya, wataƙila rashin haƙurin ɗayan shi zai sa su haifar da fitina a tsakaninsu.
Ke rashin haƙuri da rashin fahimta shi yake janyo wannan.
Wannan shi ne.
Wace hanya za a fito a ɗan daƙile irin?
Manyan jaruman, ko in ce manyan Kannywood ɗin wanda suke ruling ɗin Kannywood ɗin, su ya kamata su zauna su ga ta ina ya dace su rinƙa hana irin wayannan ƙananan ƙananan rigingimu.
A ra'ayinka, ya kake ganin yadda 'yan Kannywood suke bayyana ra'ayinsu a ɓangaren siyasa a idon mutane?
Ai ba laifi ba ne. Ni a wurina ba laifi ba ne. Domin me?
Hakan ba
Yes, dalili shine ai ita siyasa ra'ayi ce. Idan kana ra'ayin wane, wancan yana ra'ayin wane, ai kowa ra'ayinsa yake yi. Ba za ka hana ni in yi ra'ayina ba, ni ma ba zan hana ka kai ra'ayinka ba. To don me za mu zo muna wani ƙananan maganganu a kai? Kowa mafitarsa yake nema.
Kana ganin hakan ba zai janyo rarrabuwar kawuna ba, wa'annan sun yi nan, wa'ancan sun yi can?
Me zai kawo rabuwan kai? Ai ki gane ko su 'yan siyasan mafitarsu fa suke nema. Bari in baki wani ƙaramin misali. A kwana-kwanan nan akwai babban jigo da ya fita daga wannan jam'iyyar ya koma wancan. Haka wancan jam'iyyar sai shi ma ya fita daga tasu jam'iyyar sai ya dawo wannan ɗin. Me kowa mafitarsa yake nema.
Ma ba ka ganin su siyasa zalla suke, ba sa haɗa harkar Kannywood?
Ah, to ai su 'yan siyasa ne. A siyasance kuma suna harkar kasuwanci watakila. A 'yan siyasan Za ki tarar wani yana sai da motoci, wani ɗan kasuwa ne, wani waye. Haka mu ma industry. Wani ɗan kasuwa ne, wani waye, amma ya zo yana haɗawa da fim. Saboda haka dan ya haɗa da siyasa, ni ban ga laifin shi. In kika ji an ce rarrabuwan kai, to ai wani abu ne na son zuciya. Idan har aka shigo da rarrabuwan kai, to an zo da son zuciya, domin kana ra'ayinka ina nawa. To don me za ka hana ni in yi ra'ayina, ko ni in hana ka kai naka?
Ba zai yiwu.
Saboda haka in aka ce a dalilin siyasa kaza wane yana faɗa da wane, ko wance tana faɗa da wance, ni a gani na kawai son zuciya ne. Idan ina so in yi confusing ɗinka, zan zo maka da hujjoji da dalilai wanda nake so ka bar naka tafiyar ka dawo nawa. Amma ba in zo in yi challenging ɗinka don me kake yin siyasa kaza ba. Ai wannan ba siyasa ba ne. Idan na da hujja da dalili, zan iya takakkiya in zo gida in same ka, ko in je ofis in same ka, ko inda ya dace. Sai in ce, wane, ina ga ai jam'iyya kaza da kake yi bata dace da kai ba, saboda dalili kaza, dalili kaza, ka zo mu tafi a wannan matafiyar, za a samu ɓullewa. In ka gamsu shikenan. Wataƙila kuma kai ne za ka zo min da naka ra'ayin, ni ma na je na gamsu, why not, ba zan bi ka ba? Ba mafita muke nema ba?
Haka ne, mafita ake.
Shine kawai.
Idan ka samu ganin gwamna, wata shawara za ka bashi akan ɓangaren Kannywood?
Idan har Allah ya sa na samu ganin gwamna one on one ni da shi, alhamdulillah. A shawara ta farko da zan bashi ya riga ya yi.
Me kenan?
Shine da ya sa Abba a matsayin ES.
To, sai me?
Abu na biyu, wallahi da zan bashi shawara, abin da aka ƙi a baya, wallahi a yi shi.
Kamar me?
Shine film village.
Abin da ba a yi ba a gina
Abin da aka ƙi a baya, wallahi ina jin in na yi rantsuwa ba na tunanin zan yi kafara akan rantsuwar.
Idan aka gina za
Idan aka gina film village, wallahi wallahi gwamnatin Kano sai ta ce gara da aka yi da a ce ba a yi ba.
A rashin yin film village ɗin, me abin ya haifar?
Ya haifar da abubuwa da yawa.
Kamar me?
Yanzu bari in baki misali, inda an yi film village, wasu abubuwa da yawa za a samu sauƙin su.
Kamar me da me?
Yanzu in za ka yi fim, sai ka je ka kama hotel ko ka karɓi wani gida haya. Amma inda gwamnatin Kano ta yi film village, wannan kuɗin da za a kai hotel ko wani gida a karɓi haya, asusun wa zai tafi?
Sai a bawa Gwamnati.
Ba ta yi asara a nan ba? Kin fahimce ni? Sannan kuma inda an yi film village, a inda aka yi film village ɗin, wallahi wallahi rayuwar mutanen wurin da yawa za ta canza, saboda za su samu sana'o'i da dama wanda za su rinƙa yi kuma suna shigo da shi film village ɗin.
Za a ɗauki kenan.
Ana yanzu ba Koma Dutse, muna zuwa Dutse, Muna yin fim a Dutse, Jigawa.
Suna siyarwa. Jigawa.
A inda muke zuwa muna yin fim, yanzu ki je ki ga rayuwar wurin, rayuwarsu ta canza saboda suna yin abinci. Kai idan an kawo maka abinci da bai maka ba, watakila kana da kuɗinka, za ka je ka sai wanda ra'ayinka ya maka.
Su ma sun yi film village ɗin kenan.
Ba film village ba ne, amma me, saboda irin gidajen da aka gina a wurin muke karɓan hayarsu. Maƙotan wurin rayuwarsu ta canza saboda muna zuwa muna karɓan hayan gidajen.
Me zai hana to ku zauna da wasu 'yan kasuwa su yi film village ɗin a madadin gwamnati?
To, wannan zan iya cewa kaman tambaya kika yi, amma a wurina kaman shawara ce wanda ya kamata manyanmu na Kannywood su kalli wannan tambayar da kika yi min a matsayin shawara, su ɗauka su kai wa 'yan kasuwa. Idan Allah ya da rabo, wataƙila sai su za su samu ribar da ba sa tunani. Duk da cewa kowane gida da irin matsalarsa, amma ina baki tabbacin wallahi duk wanda ya ɗauki nauyin gina film village, billahi azim, wallahi tallahi sai ya ninka kuɗin shi fiye da tunanin shi.
In dai har aka gina.
Ƙwarai ma kuwa. Yanzu ki je ki kalli irin su Tahir, irin su Ni'ima, kullum a cikin gyara suke, saboda 'yan fim suna zuwa musu, duk da suna da irin nasu kwastomomin, amma 'yan fim na zuwa su karɓa haya, kullum a cikin gyara suke saboda me? Su ƙayawata wurin. Ba na so in kama suna, amma akwai, dan ma na kama suna ba zai zama laifi ba. Idan kika je Kabuga, akwai gidan Alhaji Sammanin Fatu. Yana ba 'yan fim hayan wasu ɓangarori daga inda ya gina a gidansa. Yanzu ki je ki ga yadda ya mai da wurin.
An ƙara gyara shi, an saba.
Wanda ya san gidan a baya da yanzu, ya je ya kalla, sai ya gane cewa mu'amala da 'yan fim ana samun nasara ko ba a samu.